صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama a wannan lokaci na mai albarka na gabatar da darasinmu na littafin tauhidi, wanda yau insha Allahu za mu yi karatu cikin shafi na 118. Za mu karanta tambaya ta 216: Maddalilu ala taqaddimi Uthmana ba'dahuma fil khilafa? A baya mun ji dalilai akan khalifancin Abubakar Siddiq da Umar Al-Faruq radiyallahu anhuma. A yau kuma sai aka ce menene dalilai na khalifancin Uthman radiyallahu anhu, wato a bayan Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Mun ji cewa Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi shekara 2 da wata 3 yana khalifanci. A bayansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karɓa, ya yi shekara 10 da wata 6. To a bayansa shine Uthman radiyallahu anhu, shi kuma ya karɓa, wanda ya yi shekara 12 a kan ragamar jagoranci. To a yau za mu ji wannan dalilai na sai na Uthman, kasancewansa wato khalifa na uku, wato a bayan wato Umar shine khalifa na uku. Malai adillatu ala zalika kathiratun, dalilai akan haka suna da yawa. A taka maka hujjoji a ce ga hujja kaza, ga hujja kaza, shine ma'anan dalilai. Yace min ha daga cikinsu ma taqaddama, hadithin da ya gabata wanda mun karanta shi a baya, wato inda aka ambaci kalifofi guda uku da kuma inda aka ambaci kalifofi guda huɗu. Ya ce wa minha, daga cikinsu, hadithu Ka'abi ibn Ujra, hadithin Ka'abu wato nan Ujra radiyallahu anhu kala, ya ce zakara Rasulullahi sallallahu wasallama fitnatan wa qarrabaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace aukuwar wata fitina za ta damu musulmai, fitina da za ta zo ta addabi musulmai. Manzala sama sai nuna kuma cewa wannan fitina za ta afku ne wato a kwana kusa, wato ba da jimawa ba, a bayansa musulmi za su fada cikin fitina. Famar rajulun muqni'un ra'sahu, sai ga wani mutum ya zo ya wuce yana sun koyar da kansa a daidai lokacin da manzo sama yake wannan magana. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadha yawma idhin alal huda. Shi wannan musifa za ta abku ne wato a lokacin da ke abkuwa, ba mutane sun shiga cikin bata ba ne, a'a, mutane suna kan shari'a, amma za su fada cikin musibu wanda za ta addabe su. Ya ce fa wasabtu fa akhastu bi dab'ai Uthman, saboda haka sai na wato na wuce, sai na kama hannun sai na Uthman, na kama dantsinsa. Kuma Istaqbaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu hadha. Tunda yanda annabi siffanta abun kusa kusa, shi kuma wannan mutum zai fahimci abun zai faru ne a zamanin Sayyidina Uthman. Sai kamo hannun Sayyidina Uthman, ya riko hannunsa, dantsinsa na hannu. Saboda haka sai ya ce, ƙala haza, ce kana nufin a zamanin wannan kenan? To kaga ya nuna kenan a zamanin Sayyidina Uthman masifa za ta fara faruwa wanda za ta addabi musulmai. Rawahu Ibnu Majah wa rawahu Tirmidhi an Murra bin Ka'ab wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Sai hadisi ne ingantacce. Ga wani yana nunawa kenan shi wannan mutum ya gano ashe musifar, wato ga yadda manzala sama siffanta, har ya gano cewa a zamanin sai na Uthman masifan za ta auku. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat, haka daga sayyida Aisha, Allah ya daidaita, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce, ya Uthman, ya ambaci Uthman, ya ce, ya Uthman, in wallaka Allahu hadha al-amra yawman, idan aka waye gari wata rana Allah ya shugabantar da kai shugabancin wannan al'umma. Kaga mahallin shahid kenan ko? Wannan magana ta manzo sama tana tabbatar da cewa wata rana tana nan zuwa inda shugabancin al'ummar musulmai zai zama a ƙarƙashin jagorancin Uthman radiyallahu anhu. Yace in wallaka Allahu hadha al-amra yawman, idan wata rana Allah shugabantar da kai al'amarin musulmai, fa aradaka almunafiquna an takhla'a qamisaka alladhi qammasaka Allahu fala takhla'u. Idan waɗansu munafukai suka zo suka sa ka a gaba, suka ce sai ka sauka daga shugabanci, wannan tufafi da Allah ya suturta ka da shi ya ɗaura maka na shugabanci, waɗansu munafukai za su zo su ce ba su yarda da shugabancinka ba sai ka sauka. Ya ce fala ta khada'u, kar ka sauka, ko mai zai faru kar ka sauka. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamar mu'jiza ba ce. Abinda zai faru a gaba, annabi sallallahu alaihi yake gaya masa ga abin da zai faru kuma ga matakin da za ka ɗauka. Ya ƙulu zalika thalatha marratin. Annabi sallallahu ya faɗi wannan har sau uku. Idan Allah shugabantar da kai al'amarin musulmai wata rana, waɗansu munafukai suka zo suka sa ka a gaba, suka ce sai ka sauka daga shugabanci, kada ka sauka. Ya maimaita har sau uku don ya ƙara fahimtar lallai al'amarin ga inda ya kamata ya tsaya, duk yadda za a yi kada ya sauka. Rawahu Ibnu Majah bi isnadin sahihin. Ibnu Majah ruwaito hadithin da sanadi ingantacce. Wa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ma ya ruwaito hadithin, wa hassanahu, ya ce hadithi ne mai darajar hasan. Wa Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban shi ma ya ruwaito hadithin a cikin sahihunsa. Wa ajma'a ala bai'atihi Ahlus shura thumma sa'irus sahaba. A lokacin zaɓen Uthayna Uthman ya zama khalifa, wato Ahlus shura, wato su ne 'yan majalisar shura, wanda da su ne ake, su suke zartar da hukunci, su suke zaɓen shugaba, su ne ahalul halli wa naqdi, su ne masu zartar da al'amura, su ne masu zaɓen sarki, duk sunansu ahalul shura. Sun masairu sahaba, ahalul shura gaba ɗayansu sun yarda da shugabancin sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sannan sauran sahabbai duk sun masa mubaya'a, sun yarda da jagorancinsa. Wa awwalu man baya'ahu Aliyun, farkon wanda ya mubaya'a da shi shine Aliyu radiyallahu anhu, ba'da Abdurrahman bin Auf, bayan Abdurrahman bin Auf wanda shi fara masa mubaya'a, babu wanda ya biyo bayansa sai Aliyu na Abi Talib. Ina 'yan Shi'a da suke cewa Aliyu radiyallahu anhu shi kamata ya jagoranci, waɗancan duk dan ne masa haƙƙi suka yi. To ga shi shi ne mutum na biyu a zuwa ya yi mubaya'a da Uthman, don ka fahimci a tsakaninsu babu jayayya, a tsakaninsu sun fahimci haka tsarin yake, daga Abubakar sai Umar sai Uthman, sannan sai shi Aliyu radiyallahu anhu, thumma nasu ba'dahu. Daga nan kuma sai mutane suka ci gaba da yin mubaya bayan mubayar Abdurrahman bin Auf, bayan mubayar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai tambaya ta 217: Mad dalilu ala khilafati Aliyin wa aulawiyatihi bil haqqi ba'dahu? Waɗanne dalilai ne suke nuni ga khalifancin Aliyu na Abi Talibin a bayan Uthman, da kuma hadithan da suke wato tabbatar da cancantar Ali ibn Abi Talibin bayan Uthman, wato cewa bayan Uthman radiyallahu anhu ba wanda ya cancanci ya jagoranci al'ummar musulmai sai Aliyu radiyallahu anhu. Malai ce adillatuhu kathiratun, dalilai akan haka suna da yawa. Idan kana so a kawo maka dalilai da suke nuna cancantar Aliyu na Abi Talibin ya zama khalifa a bayan Uthman radiyallahu anhu, to suna da yawa. Min ha, daga cikinsu, ma taqaddama, wannan hadithin da ya gabata. Wa minha, daga cikinsu, qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa akan Ammar bin Yasir. Annabi su sama na ba da labari ga abin da zai same shi a zamanin Ali ibn Abi Talibin. A wannan zamani ne za a kashe Ammar wato bin Yasir. Annabi na ba da labarin yadda za a kashe Ammar. Ya ce, waiha Ammar, ya kai Ammar, taktuluhu alfi'atul bagiya. Sai Allah sarki Ammar, waɗansu ƙungiyoyi 'yan tawaye su ne za su kashe Ammar. Yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila nar. Shi Ammar yana kiransu zuwa ga aikin aljanna, su kuma suna kiran shi ya zuwa ga aikin 'yan wuta. Me yake faruwa lokacin da musulmi suka yi aware tsakanin Aliyu da Muawiya bin Abi Sufyan. Ba za ku fahimci al'amarin ba sai na ɗan gutsura muku tarihin abun. Lokacin da Aliyu bin Abi Talibin aka zaɓe shi zama khalifa, akwai ɗaya daga cikin gwamnoni wanda shine Muawiya bin Abi Sufyan, shi sai ya ƙi ba da kai, ya ƙi mubaya'a, ya ce shi ma sai dai a zaɓe shi zama khalifa. Rashin yin wannan ya sa ya ware ƙasarsa, kamar a Najeriya ne da aka zo aka yi Biyafara, ya ware ƙasarsa, shekara 20 ya yi yana gwamna. Tun zamanin Umar ne ina ga yana gwamna, ya shafe zamanin Uthman yana gwamna. Aliyu na Abi Talibin kuma ya ce ya sauke shi daga gwamna. Wannan sauke shi da aka yi a gwamna shi tada hankalinsa, sai ya ce to shi ba zai sauka ba, kuma shi ya yi a ware. Ba ƙa'idar gwamnati ba a yin gwamnati guda biyu, dole sai an yaƙi an mai da gwamnati ɗaya. Yanzu a Najeriya lokacin da 'yan Biyafara suka ce sun ware, an ƙyale su? Ai ba ƙyale su ba ko? Dole a kulla yaƙi a tabbatar da Najeriya ɗaya ce, wani ba zai zo ya raba ta ba. To haka al'ummar musulmai suna haɗe, wani ya zo ce ya yi tawaye, ya ware wani yanki, to wannan shi kawo yaƙi a tsakanin sahabbai. Masu goyon bayan Ali ibn Abi Talibin, zaɓaɓɓen shugaba, suka ɗauki ɗamara. Masu goyon bayan Muawiya bin Abi Sufyan da ya tawaye, su ma suka ɗauki makami. A wannan faɗan ne aka kashe Ammar. A wannan faɗan ne aka kashe Ammar. An fahimta yanzu? Fakana ma'a Aliyin radiyallahu anhu wa qatalahu ahlu Sham. Shi yana bayan Ali ibn Abi Talib ne, sai mutanen Sham inda Muawiya din yake kenan, sai suka kashe shi. Wa huwa yad'uhum ila sunnati wal jama'a. Shi yana kiran su akan sunna, akan a haɗu a zama jama'a guda ɗaya, musulmi su zama ɗaya, kar a rarraba kan musulmai, jagoranci ya zama guda ɗaya, wanda aka zaɓa a matsayin shine shugaban musulmi ya zama kowa ya miƙa wuya. Yadda Abubakar Siddiq ya jagoranci musulmai shi kaɗai, sai na Umar ya jagoranta shi kaɗai, sai na Uthman ya jagoranta shi kaɗai, to shi ma Aliyu radiyallahu anhu ya jagoranci musulmai shi kaɗai. Ba za a ƙyale wani kowane ne shi da zai zo ce ba zai yi mubaya'a ya yi biyayya ga Ali ibn Abi Talib ba, hatta kai ga ya ware wata ƙasa tashi. Wa ta'atul imami al-haqqi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ammar bin Yasir yana ta ƙoƙari ne ya ga ya ja hankalin mutane akan su bi zaɓaɓɓen shugaba, su bi zaɓaɓɓen shugaba, kar su rarraba kan musulmai, a zo har ta kai ga ana yaƙi tsakanin musulmai. Kaga wannan hadisi, wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tabbatar da cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu shi yake akan gaskiya, shi jama'a suka zaɓa, tunda a manzala na cewa waɗansu 'yan tawaye za su kashe Ammar. To kaga suwa 'yan tawayen? Kaga masu goyon bayan Muawiya bin Abi Sufyan. Kaga ya ta tabbata cewa Su 'yan tawaye ne. Saboda haka Ammar ya yi shahada ne a ƙoƙarin faɗa da 'yan tawaye. Ba a yin shugabanni guda biyu. Da yadda mutane biyu suka fito suka ce su ma shugabanni ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a rarraba kan musulmai. Wane ne farkon wanda aka zaɓa? Waye jama'a suka zaɓa suka ce shi ne shugaba? To a nan za a tsaya, a nan za a tsaya. Wanda ya naɗa kansa shugaba ba za a masa biyayya ba. Akwai hadithi na Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa satakunu ba'adi khulafa fa yakthuruna. Manzo Allah suna ce a bayansa za a samu khalifofi kuma za su yawa, garuruwan musulmai za su rarraba, khalifanci da ake yi guda ɗaya sai ya koma khalifancin yana da yawa. Wannan khalifa ne na yanki kaza, wannan khalifa ne na yanki kaza. Ƙarfin musulmai yana ƙara raguwa, ana rarrabuwa. Maimakon da shugaba ɗaya ne na musulmin duniya gaba ɗaya, za su mana cewa nan gaba za a zo a rarraba shugabanci. Wannan shine shugaban ɓangare kaza, wannan shine shugaban ɓangare kaza, har abin da ya kawo kanmu a yanzu, ko abin da ya kawo kanmu a yau kenan. Gashi kowace ƙasa an yayyanka ƙasa, kowace ƙasa shugabansu daban, wancan shugabansu daban. Kaga maganar haɗin kan musulmi kaga bar taso ba kenan, bar taso ba kenan, tunda musulmai sun raba kawunansu ƙasa-ƙasa, yanki-yanki. To manzo yana cewa, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, fa mata amuruna, me za ka umurce mu, me ya kamata mu yi idan musulmai sun zo suna irin wannan rarraba khalifanci, a ce wancan ma khalifa ne, wancan ma khalifa ne? Sai ya ce aufu bil bai'atil awwali fal awwal. Ya ce ku sauke nauyin khalifa na farko, sannan wani khalifan. Khalifin da aka fara zaɓa, to shi kamata ku yi mubaya'a, shi za ku yi wa biyayya. Idan ya ƙare nasa shugabancin, khalifanci koma hannun wani, to sai ku koma can. Kuma atuhum haqqahum, kuma ku ba su haƙoƙuwansu, su shugabannin, kuma su cikakkiyar biyayya. Was'alullaha allazi lakum, idan ku ba su ba ku haƙƙinku ba, to ku roƙi Allah, ku roƙi Allah. Idan akwai shugaba, to ya ce ga abin da za a yi, to sai ku yi, in dai ba sabon Allah ba ne. Idan shi kuma ya ƙi ba ku haƙƙinku, kar ku yi tawaye, ku ce ko ba za ku yi naku ba. Cewa Allah zai tambayi kowa akan shugabancin da ya bashi. Wannan hadithi na wanda Imam Bukhari da Muslim wato suka fito da shi. Saboda haka din da aka samu shugaba da jama'a suka taru suka zaɓa, to in wani ya fito daga baya ba wanda ya zaɓe shi, ya fito da ƙarfi ya ce shi ma shugaba ne, ba za a masa biyayya ba, ba a masa biyayya. Saboda haka wa ta'ati imami haqqi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Haka wajibi ne a yi biyayya ga shugaba na gaskiya wanda musulmai suka taru suka masa mubaya'a. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wa fihi, har ila a ciki yana cewa qala sallallahu alaihi wasallam tamruku mariqatun ala hini furqatin minan nas yaqtuluhum awla ta'ifataini bil haqqi. Yace musulmai za su rarraba, za su karkasu, waɗansu su yi nan, wasu su yi nan, amma wanda ya fi cancantan ya zama shine shugaba ɗin zai samu nasara a kansu. Kun ga lokacin da aka faɗa tsakanin Ali ibn Abi Talib ɗin, shugaban da aka zaɓa na gaskiya, da Muawiya bin Abi Sufyan wanda ya tawaye ya naɗa kansa shugaba, to kaga Ali ibn Abi Talib shine ya rinjaye. Wa marqatil khawarij wa qatalahum Aliyun radiyallahu anhu yawman Naharawan. Ita wannan Naharawan din ita ce ranar da aka yi wannan yaƙi. A nan ne aka kashe mutane da yawa. Yaƙin Naharawan yana daga cikin yaƙuƙuwan da aka kashe mutane masu yawa. To a nan ne aka samu khawarij. Ai kuna jin ana cewa khawarij. To khawarij su ne wanda suka fito suka yaƙi Ali ibn Abi Talib, su ne ake ce musu khawarij. Magoya bayan wanda ba sa goyon bayan Aliyu radiyallahu anhu su ake ce musu khawarij. Waɗanda suke baya goyon bayansa kuma ana ce musu shi'a a wannan lokaci, shi'atu Ali, masoya Ali ibn Abi Talibin, yan goyon bayan Ali ibn Abi Talibin. Wannan shi'a ita ce ta narke ta nausa har zuwa yau ake cewa ga 'yan shi'a. To su 'yan shi'a na yau su ba wai suna goyon bayan Ali ibn Abi Talibin a matsayin shine khalifa na gaskiya ba. A'a, su 'yan shi'a na yau ba irin wancan 'yan shi'a ba ne. Wancan 'yan shi'a yaƙi ne aka kasu kashi biyu, ga masu goyon bayan Aliyu radiyallahu anhu, ga wanda ba sa goyon bayan shi. To idan aka ce 'yan shi'a, wato magoya bayan gwamnatin gaskiya kenan, magoya bayan Ali ibn Abi Talib. Amma 'yan shi'a na yau su kuma wato suna son Aliyu ne, ba sa son Uthman, ba sa son Umar, ba sa son Abubakar radiyallahu anhu. Kun gane bambancin na yanzu da na da? Su wa'yancan suna tare da Abubakar, suna tare da Umar, suna tare da Uthman, duk sun yadda su suka cancanci su yi shugabanci a gabanin Aliyu radiyallahu anhu. Aliyu shi ne cancanci shugabanci a bayan waɗancan guda uku, shi aka taru aka zaɓa. To wani kuma idan ya zo daga baya ya tawaye, to kaga ba sa goyon bayan wanda ya tawaye. To su kuma na yanzu da shumba da khalifofin da suka riga shi din, duk sai suka nuna ba sa son su, ba sa ma son 'ya'yansu, ba sa son mai son su, ba sa ƙaunan mai ƙaunansu. To kaga nasu abun ya zama hauka kenan ma, baka san dalilin ma da yasa kake ƙin mutum ba. Idan aka ce me yasa ɗan shi'a na yau yake ƙin Uthmanu, babu hujja. Me yasa yake ƙin Umar? Babu hujja. Me yasa yake ƙin Abubakar? Babu hujja. Kawai ya ɗora ma kansa ne akan cewa Ali bin Abi Talibin shi ya cancanci ya zama khalifa a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya khalifanci gabaninsa to shi ma zalunci ya yi. Allah kiyaye. To wannan shine a nan ne aka samu khawarij, aka samu 'yan shi'a.
Wa qatalahum Aliyun radiyallahu anhu yawman Nahrawan. Ali ibn Abi Talib ya kashe wayannan khawarijawa din. An rasa jama'a da yawa a lokacin nan. Yaƙi ya koma tsakanin musulmi da musulmi kuma. Kaga arna sun koma kuma suna kallo kuma suna dariya. Wannan shine abin da yake faruwa a duniya har yau tun daga wannan lokaci. Yaƙi ya tashi daga kan musulmai da kafirai, yaƙi ya koma kan musulmai da musulmai. Wannan ya ce da wancan musuluncin shi ba na gaskiya ba ne, ya buɗe masa wuta. Wancan ya ce da wancan musuluncinsa ba na gaskiya ba ne, ya buɗe masa wuta. Haka ake har yau, har gobe, abin da aka koma kenan. Yau idan ka ji a Sudan ana yaƙi tsakanin wannan ƙungiya da wannan ƙungiya, duwa ake kashewa? Musulmi. A Ethiopia haka, a ina ne, a ina ne haka, a Syria, eh? Duk haka abin yake. A Iran, a ina ne, duk wanda ake kashewa ɗin musulmi ne. Musulmi ne zai kashe musulmi, musulmi ne zai yaƙi musulmi. To shi sa dama a wancan hadisin da muka ja baya, idan an fara irin wannan yaƙi ba zai tsaya ba har tashin alkiyama. Haka za a ci gaba da yaƙan musulmi na yaƙan musulmi. Wannan ya ce wa huwa al-aula bil haqqi bi ijma'i ahli sunna qatiya. Ali ibn Abi Talib shi ya fi cancantan wato ya zama shugaban musulmi da taron musulmi gaba ɗaya. Don musulmi sun yarda sun tafi akan shine zababben shugaba. Shi Muawiya bin Abi Sufyan da ya ƙi masa mubaya'a, ya kafa tasa rindina, aka yi ta yaƙi, aka zubar da jinannakin musulmai, to shi tawaye ya yi. Wancan shi ne shugabanci na gaskiya wanda aka sani. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya daidaita al'amuran musulmai. Malai ce rahimahumullahu ta'ala, Allah ya musu rahama, ya yafe musu kurakuran waɗannan faɗace-faɗace da suka yi a kan tunanin kowa yana ganin gaskiya ake nema. Akwai da yawa daga cikin sahabbai wanda suka ɗauki takobinsu da suka tafiya yaƙi da shi, suka dinga sarawa akan dutse har ya dusashe, cewa shi ne ɗauki takobinsa da yake yaƙan arna ya ɗauko yaƙi musulmi, to gara ya lalata takobin ya zauna haka, gara ya lalata ya zauna haka. Da yawa daga cikinsu sai suka tafi da awa kawai, za a karantar da addini. Shi sa ga sahabbai da dama ba su mutu a Madina ba, su mutu a can cikin ƙasan wato Asia ko Europe a wajen da'awa. Suna nan da yawa wanda a waje suka mutu, ba su mutu a Madina ba. Wasu suka kulle gidajensu, ba abin da suka yi sai kuka, suna yau kuma abin da za mu gani kenan, yau musulmi ne zai ɗaga takobi ya kashe musulmi, shi ne abin da za mu gani a yau. Sai su fashe da kuka, sai su zauna a gidajensu, sai dai mutum ya je masallaci ya sallah, ya koma gida ya zauna. Aikin musulunci ya ƙare. Daman jihadi ne, kuma jihadi yanzu ya koma tsakanin musulmi da musulmi. Wannan ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Darasi na uku sai Allah kai mu sati na gaba, sai mu ɗauki darasi na uku ɗin akan batun haƙƙoƙon shugabanni akan waɗanda ake shugabanta.
To muna fata Allah fahimtar da mu addinin mu, Allah ba mu ikon yin abin da yake daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.